Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na bakwai game da yaƙin sojojin Najeriya da 'yan fashin daji, musamman Bello Turji, wanda ya addabi mutane da surutu ya kuma buwaye mutane da sata da garkuwa. A wannan karan muna tafa da zazzafan martanin wato a shahararren mai fashin baki akan lamuran tsaro, Barista Abba Bulama Bukarti, zuwa ga ɗan ta'adda mai shan jinin mutane Bello Turji. A shirin jiya mun gabatar muku da zazzafan martanin Malam Murtala Bello Sokoto, wanda yana cikin mutanen da shi Turji ya ambata a cikin bidiyonsa. Ta wannan karan za mu je yadda Barista Abba Bulama Bukarti ya yi kalamai kausasa da barazana da ƙalubalanta ga shi ɗan bindiga Bello Turji, inda yake cewa Bello Turji bai isa ya tsorata mu ba, balle mu daina magana a kansa, kamar yadda barazanar Shekau a kanmu ba ta dakatar da mu ba. Haka cikin izza da ƙarfin zuciya Audu Bulama Bukarti ya fito ya waɗannan maganganu ba tare da tunanin menene aƙibar maganganun ba, saboda wanda yake magana a kansa ya rena shi. A cewar sama ba dan maslahar al'umma ba, Turji kwata-kwata bai isa a yi magana a kansa ba. Ya yi waɗannan maganganu ne a wani faifan bidiyo mai kimanin minti 4.5 a wata zanta ta musamman da ya yi a gidan wato da gidan rediyo a Freedom Radio Nigeria. Haka zalika Bulama ɗin ya ci alwashin ganin bayan Bello Turji kamar yadda ya ga bayan Shekau ɗan ta'adda.
Dalilai uku ne suka sa Bello Turji ya ƙara tunzirewa 'yan kwanakin nan. Waɗanne dalilai ne waɗannan?
Bai isa ya tsorata mu ba, kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne. Ba irin ƙoƙarin da Shekau bai yi ba a kanmu na ya tsorata mu mu yi shiru, ba mu yi shiru ba. Kuma gashi alhamdulillah yau mun ga bayan Shekau, kuma in Allah ya yarda shi ma Bello Turji sai mun ga bayan shi. Insha Allah ina fatan Allah ya kai mu ranar da za a kamo shi a wulaƙance kamar ɓera, ko a kashe shi a wulaƙance kamar kare, kamar yadda yake wulaƙanta bayan Allah. Insha Allah muna nan a raye sai mun ga wannan rana. In ban da ma maganar ta'addanci muke da kuma haƙƙin bayan Allah, ai Bello Turji bai ma kai a ce za a yi masa martani ba. Amma abin da ya sa ka ga yake ta yawan fitar da bidiyo kwanan nan yana surutai yana soki burutsu, manya-manyan dalilai ne guda uku. Abu na farko shine ya tada hankalin shi ne, wai dole shi sai ya wanke kanshi daga ɗan ta'adda, ɓarawo, kidnapper, ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani. Yana ƙoƙarin kamar nuna cewa kare haƙƙin Fulani yake, bayan kowa ya san cewa ɗan ta'adda ne, ɓarawo ne, mai garkuwa da mutane. Kuma su Fulanin kansu sun san haka, ba sa goyon bayan shi, ba sa ƙaunarsa, sun san cewa a yau al'ummar Fulani ba su da matsalar da take ɓata musu suna, take ɓata musu rai kamar Bello Turji da sauran ire-irensa. Kuma wato ko bidiyo miliyan 1 zai yi na ƙoƙarin wanke sunan shi daga ta'addancin da yake da kuma zaman shi na ɗan ta'adda ya koma mai ƙoƙarin kare haƙƙin Fulani, duniya ba za ta yarda da shi ba. Abu na biyu shine wai irin waɗannan surutai ƙoƙari yake wai ya tsorata mutane da shi, wanda kuma mu bai isa ya tsorata mu ba. Wanda suka fi shi ta'addanci da shan jinin al'umma ma sun yi ƙoƙarin tsorata mu a baya kuma ba su yi nasara ba. Shekau bai yi ba a kanmu na ya tsorata mu mu yi shiru, ba mu yi shiru ba. Kuma gashi alhamdulillah yau mun ga bayan Shekau, kuma in Allah ya yarda shi ma Bello Turji sai mun ga bayan shi. Insha Allah ina fatan Allah ya kai mu ranar da za a kamo shi a wulaƙance kamar ɓera, ko a kashe shi a wulaƙance kamar kare, kamar yadda yake wulaƙanta bayan Allah. Insha Allah muna nan a raye sai mun ga wannan rana. Tsorata mu ba, kamar yadda yake da rai ɗaya, mu ma rai ɗaya ne da mu. Kamar yadda muke da rai ɗaya, shi ma rai ɗaya ne da shi. Kuma ban da shi matsoraci ne ma, ka dinga zuwa kana kashe bayan Allah waɗanda ba su da makamai, ba su jo ba su gani ba, sai ka gudu ka je ka ɓuya a cikin daji. Ka fito mana a yi gaba da gaba da kai in kai jarumi ne.
Ƙarshe da ya sa kaga yana wannan surutai da soki burutsu kwanan nan, wato rena gwamnati ne. Gwamnati ce ta ƙi tashi ta yi yadda ya dace wajen yaƙar waɗannan 'yan iska. Gwamnati ce ta kasa tashi ta yi abin da ya dace wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, ɓarayi, masu garkuwa da mutane, azzalumai. Shi yasa har suka rena gwamnati suke fitowa suna irin waɗannan maganganu. Wai har yana cewa duka musulmai duk duniya 'yan uwan shi ne. Wannan maganar banza ce. Waɗanda kake kashewa a jihar Zamfara da Katsina da sauran gurare, waɗanda gurin da aka haife ka, su menene? Wani irin addini ne ya koyar da kai shan jinin mutane waɗanda ba su jo ba su gani ba, bayan saboda tsabar kai matsoraci ne, ka je kana ɓuya a cikin daji, sai dai ka kashe mata da tsofi da bayin Allah wanda ba su da makamai? In ka isa ka fito mana a yi gaba da gaba da kai. Maganar banza ce, ƙoƙari ne na tsorata mutane su yi shiru. Ba za mu yi shiru ba, insha Allah. Fafutukarmu na ƙoƙarin yaƙar waɗannan 'yan ta'adda yanzu ma muka fara shi, yanzu ma muka fara shi. Dole za mu ci gaba da yaƙar su da duk abin da muke da shi har sai Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Cewa uwa masu kallo, Allah muku rahama, duk wanda ya saurari jawaban Audu Bulama Bukarti zai ga yadda yake da ƙarfin zuciya tare da kyakkyawan niyya da ƙuduri game da matsalolin tsaro a Najeriya. Audu Bulama Bukarti na cikin mutanen da suke kishin 'yan Najeriya. A zahirin ɗabi'unsa cikin abin da ya bayyana, Allah kaɗai san menene a zuciyarsa, amma dai muna kyautata masa zato wannan bawan Allah yana abubuwansa tsakaninsa da Allah. Kwaɗayi baya fusgarsa a ruɗe shi da wasu abubuwa na 'yan siyasa ko wani abu makamancin haka na mukamai da sauransu. Kamar haka kuma ma tsoron wani azzalumi baya ba shi tsoro wajen tsage gaskiya a lokacin da buƙatar hakan ta taso. A cikin waɗannan maganganu nasa za mu fa'idantu da muhimman abubuwa guda huɗu kamar haka. Abu na farko, mun fahimci cewa barista Audu Bulama Bukarti ya raina Bello Turji matuƙar raini, domin a cewar sa ma kwata-kwata bai isa ya magana a kansa ba. Mutum ne ba ƙauye jahili, kamar da Sheikh Bello ya bai siffanta shi da jahili ɗan jahila. Ba shakka Bello Turji a matsayinsa na bagidajen ƙauye wanda yake ya jahilci addininsa, ya jahilci zamaninsa, babu abin da ya sani sai zalunci da ta'addanci, ya cancanci a siffanta shi da abin da barista ya siffanta shi da shi, ko bai isa ba, bai kai matsayin da za a zauna a riƙa magana a kansa ba. Abu na biyu da za mu fa'idantu da shi a cikin maganin Audu Bulama Bukarti shine tona asiri ga shi Bello Turji bisa dalilan da suka sa Turji din ya fito yake bidiyoyi, duk da yake Turjin bai faɗi hakan ba, kuma yana zaton ba za a taso mugun kullun sauro za a taɓa ganowa ba. To amma bisa zurfin tunanin Audu Bulama Bukarti ya gano waɗannan dalilai. Dalili na farko shine yunkurin wanke kansa kamar yadda ya ambata a cikin wannan bidiyo daga tuhumar wato ta'addanci zuwa wato kare haƙƙin Fulani. Wannan ya riga ya gabata cikin maganganun da muka yi a shirin da ya gabata cewa wato Turji ya yi tabannin wato siffa ta addini. Yana ƙoƙari bayan duk abin da ya aikata na ta'addanci da zubar da jinanan mutane da fyaɗe ga mata kamar da aka zarge shi da hakan, da duk abubuwan da ya aikata, yana so yanzu ya tashi daga wancan mummunan sifa ya dawo wani mai addini ta yadda za a sa shi a cikin jerin mutanen da suke da kima. Ɗoriya akan wannan nake cewa ba iyakacin yunƙurin Bello Turji ba ne kaɗai na ƙoƙarin ya nuna cewa shi mai kare haƙƙin Fulani ne kaɗai ba. Ba shakka wannan wani yunƙuri ne na da iyayen gidansa waɗanda suke ɗaure masa gindi, waɗanda suke ɗaukar nauyinsa suka ɗora shi a kai, domin a ƙarshe ya fita daga zargi ya dawo ya ci gaba da rayuwa bayan ya aikata abin da ya aikata. Wannan wani abu ne daban. To kuma a ƙarƙashin ƙasa akwai wata manufa wacce ita ma tana daga cikin cika aiki daga cikin miyagun ayyukan da aka ɗora shi a kai, shine ƙoƙarin ɓata wa addini suna. Ba shakka iyayen gidansa su suke sa shi yake wannan. Ana so ne Bello Turji wata rana ya hau jerin Muhammadawa a tarihin 'yan yammacin Afirka waɗanda suka yaɗa sharri a duniya. Kaga wata rana za a ce Muhammad Yusuf, wata rana a ce Muhammadu Bello Turji, wataƙila da haka za a dawo da baya da baya sai a tafi kuma kan ɗan Fodiyo. Haka za a yi ta jera Muhammadawa, a yi ta Muhammad Sultan Bello, haka za a yi ta kawo maganganu sai an yi ƙoƙari an ɓata sunan 'yan arewacin Najeriya, an ɓata wa addinin su suna. Domin suna da mugun nufi ƙwarai da gaske game da addinin musulunci da tasirinsa a yammacin Afirka. Kasancewar Najeriya ita ce ƙasa mafi girma a Afirka wacce addini ya fi tasirin addinin musulunci ya fi ƙarfi a cikinta, to sun sa ta a gaba. Duk har-haren ta'addanci muna zargin waɗannan su ne manufofin ba wasu. Saboda haka muna nan za ku ce na gaya muku akwai lokacin da zai zo za a rubuta jerin gwanon wasu 'yan ta'adda ko kuma a rubuta wasu mutane da za a ce suna da za su shigo cikin wato tarihin addinin musulunci a yammacin Afirka. Muna nan da kai sai an haɗa da Bello Turji a cikin rubutu, za ku ce na gaya muku.
Wataƙila idan ba mu ga lokacin ba, 'yan bayan mu za su gani. Saboda wannan shine manufar maƙiyanmu waɗanda suke haddasa mana waɗannan fitintunu. Wannan mun gane ko ba mu gane ba, haka abin yake. Baya ga haka, dalili na biyu da dalili na uku daga cikin dalilan da suka sa Turji yake abin da yake a cewa Bulama shine barazana ga mutane, sai kuma raina gwamnati. To anan ne za mu tafi kan gaba ta uku. Muhimmin abu na uku a cikin maganganun Audu Bulama Bukarti shine ɗora zargi kai tsaye akan gwamnatin tarayya da yin sakaci a cikin lamuran tsaro. Tun daga shi har ɗan ta'adda ɗan fulanin daji Bello Turji, jahilin ƙauye, tare da wasu 'yan tsirarun mutane suna wa tsaron ƙasa gaba ɗaya barazana, amma gwamnati ba ta iya ɗaukar wani mataki ba. Hakika wannan gaba ce muhimmiya, kuma wannan bai faro da kan wannan gwamnatin ta Tinubu ba, abu ne da ya samo asali daga tsohuwar gwamnatin Buhari. Haka abin ya taho, ya taho, ya taho har ya zo yanzu, domin bandit ba su shahara ba sai a gwamnatin Buhari. To a lokacin Jonathan kowa riga san cewa 'yan ta'addar Boko Haram su suka fi shahara. Su kuma mutane ne da suke da ƙaya, suke da ƙarfin ƙashin baya, waɗanda za a iya cewa suna da wani tasiri da za su iya bugar ƙirjin gwamnati saboda yawan adadinsu. Mutane ne da yawansu ya wuce yadda kake tunani, suna da makamai, suna da ɗaurin gindi, suna da alaƙa da wasu ƙasashe da wasu manya-manyan ƙungiyoyi na ta'addanci na duniya. To shi Bello Turji da suwa yake da alaƙa? To da wannan ne za mu gane cewa gwamnati tana da hannu dumu-dumu na sakaci game da lamarin tsaro a Najeriya. Dole ne za a zargi gwamnati da cewa bata damu da kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Muhimmin abu na gaba na huɗu kenan shine kalubalantar Bello Turji da ya fito a yi gaba da gaba da shi. Wannan magana ta barista Audu Bulama Bukarti ita ce maganar da shi kansa Malam Murtala Asada yi. Hakika duk mutumin da ya cika jarumi ba zai iya jura a ce masa matsoraci ba, kuma a ce in ya isa ya fito ba tare da ya fito ba. Da a ce Bello Turjin jarumi ne, to zai iya fitowa din ya ce to ga guri ya sa, to amma har abada ba zai taɓa yin wannan ba. Jarumtar Bello Turji shine ɓuya tsakanin wannan dutsen zuwa wancan dutsen, daga wannan daji zuwa wancan daji. Sannan ba shi da wata ganuwa da yake fakewa da ita sama da bindigar da yake ɓuya a bayanta. Duk lokacin da yake ba za ka rasa bindiga a gabansa ba, ita ce garkuwarsa. Da zai ajiye bindigar, da zai fita daga cikin dazukan, ba shakka yaro ƙarami mai kimanin shekara 20 zai iya wa Bello Turji shakan mutuwa, ba zai sake shi ba sai ya sheƙa barzahu. Da haka ba wani jarumi bane, kawai matsoraci ne aka tara masa kayan garkuwa irin na matsorata, waɗanda da su ne yake duk barazanar da yake. Idan gwamnati ta so ta share shi, ta san jaruman sojojin da suka dace ta tura da irin makaman da ya kamata ya amfani da su domin share shi daga ban ƙasa. Muhimmin abu na biyar shine Audu Bulama Bukarti ya ci alwashin ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda. Wato a nan gurin yana nuna mana cewa wato idan Bello Turji da waɗannan maganganu yana barazana ne ga shi Bukarti, kamar yadda Shekau ya masa barazana da shi da iyayen gidansa suna tunanin zai daina abin da yake, tufa ba zai daina ba. Yanzu ma aka fara wannan tafiya za ta ɗore kenan. Kuma haka lamarin jarumai yake, haka lamarin masu tafiya akan manhaji na gaskiya yake. Barazanan mai barazana ba za ta sa su a baya ba, sai dai su ƙara gaba. Domin da a ce Bulama matsoraci ne, da zai ja bakin sa ya shiru don kada a yi masa wani abu. To muna roƙon Allah ya tsare shi daga sharrin waɗannan tsinannun mutane, domin kuwa mutane ne masharranta, sai dai Ubangiji subhanahu ta'ala ya fi su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.